أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. To suna dai Ismail M Jafar, wanda jama'a dama wasu suka fi suna ɗan sarki. Ni dai comedian ne kuma ɗan jarida ne ko mutum ne ma'aboci mai ba da shawarwari akan abubuwan da suka shafi harkar rayuwa da kuma harka na addinin Islama da dai iya sani na daidai gwargwado. Da wannan ne nake miƙa saƙo ga al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya da zuwan zagowar wannan wata mai albarka na maulidin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lada, Allah sa kuma mu yi adace, Allah kuma ya mana jagora. Sai dai akwai abubuwa da dama wanda na faɗa a cikin nan, an ce dai gaskiya ɗaci gare ta, amma akwai abubuwa da dama wadda zan faɗa wadda gaskiya ne a cikin wannan abubuwa. Abu na farko shine kamar yadda wasu suke amfani da kiɗa maza da mata a cakuɗu a zo ana fitowa, gaskiya wannan baya daga cikin koyarwan Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyarwan sahabban manzon Allah. Dan Allah a ringa kiyayewa. Da kuma irin abubuwan da ake yi, akwai abubuwa da ake daban-daban wanda gaskiya ba su dace ba. Mu mun san malamanmu da kuma manyan waliyai ba su koyar da mu irin wannan ba. Dan Allah mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, domin kar mu je garin neman lada mu je mu samu haƙƙi ko kuma mu samu wani zunubi ya fi haka. Dan Allah a kiyaye. Ni dai naku kullum ina ba mu shawara ne da dai iya gwargwadon sai na, ba zan zurfafa magana ba a ciki ba ko zurfafa wani jawabi ba, amma dai shawara na kawo mana. Domin maulidin Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda bai kamata mu yi wasa da shi ba. Ɗanka ma kana mai suna, kana tara taron maulidi a ɗanka, ban tana fiyayyen halitta. Allah kuma ya ba mu lada, Allah sa mu yi adace. Da kuma mutanen da suke ba da gudumawa a harala ta wannan maulidi din, Allah ka sa ka musu da alkhairi, kuma ka tashe mu duka ka haɗa mu da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama ya cece mu. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya sa mu yi adace. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil sharril masihid Dajjal. Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawm al-qiyamah. Asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin wa ala abina millatina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Hadha.